لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke zuwa a wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya. Idan 'yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 39 a cikin jerin darussan da ke zuwa a cikin wannan darasi na tafsiri. Kuma insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 13, faɗin Allah ta'ala: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wannan aya har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani ne dangane da waɗannan munafukai, waɗanda wato idan aka ce musu kada su yi ɓarna a bayan ƙasa, sai su ce ai gyara muke yi, a yi so muke a natsu, haɗin kai muke nema. To daga cikin halin nasu ko kalaman da suke faɗe, wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce musu ku yi imani irin imanin mutane, imani na gaskiya tsakaninku da Allah, qalu, sai su ce a nu'minu kama amana sufaha, ai su waɗanda suka yi imanin gaskiyan nan wawaye ne, ma yi imani irin yadda wawaye suka yi imani? Ala innahum humus sufaha. Allah ta'ala ce ku saurara, su ɗin dai munafukan su ne wawayen, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba cewa abin da suke yi wauta ce kuma yana dawo musu ne da sharri a kansu. Babban malami al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, wato yake cewa wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, ay ka imanin nas, ku yi imani irin imanin mutane, billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal ba'thi ba'da al mauti wal jannati wan nari wa ghairi dhalika. Ku yi imani na gaskiya irin imanin mutane, ku yadda da Allah, ku yadda da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira, ku yadda Allah zai tashe ku bayan mutuwa, ku yadda da gaskiya aljanna, ku yadda da cewa wuta ma gaskiya ce da sauransu. Idan aka gaya musu haka, ƙalu, sai su ce a nu'minu kama amana sufaha, ya anuna la'anahumullah ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke nufi da wawaye a nan fa sahabbai, wato munafukai suna wa sahabbai kallon wawaye. Abin da ya sa sahabbai suka yi imani ai wauta ce, ai rashin hankali ne ya kai su ga imani. So don haka wannan shine kallon munafukai ga masu imani. Qala Abul Aliyati wasaddi an Ibn Abbasin wa Ibn Mas'udin wa gairi wahidin min sahaba. Wato abin da waɗannan sahabbai da waɗannan tabi'ai suka fassara wannan aya shine anasiru nahnu wa ha'ula'i bi manzilatin wahida wa ala tariqatin wahida wa hum sufaha. Yanzu mu a matsayinmu na wayayyu, a matsayinmu na waɗanda suka waye suka karantu, za mu zama mu da waɗancan a matsayi guda akan hanya iri ɗaya, su zama wawaye mu mu zama wawaye. Idan ana karanta wannan bayani, ka rinka kawo mutanen zamaninka waɗanda suke ganin sun yi karatu, ko waɗanda suke ganin sun samu wani ilimi a irin ganinsu, waɗanda suke ganin sun waye, haka suke kallon mutane a wawaye. Tunanin ne haka, fahimta ce haka. To kaji abinda suke cewa idza sa'a khuluqul mar'i sa'a zununuhu. Idan mutum halinsa ya munana, to zatonsa ma munana yake, tunda ya riga ya gurɓa, wato halinsa ya gurɓata, sai yana ganin sauran mutane wawaye, Sauran mutane marasa hankali, sauran mutane ba su da tunani da sauran irin wannan. So don haka suke ganin cewa shin wai mu ɗinnan a matsayinmu na wayayyu za mu zama ɗaya da irin waɗannan? Wayewan mu ta sa muka gano cewa mu rungumi munafunci shine daidai. Ta ya za mu zama waɗanda suka yi imani, waɗanda ake ce raƙumi da akala, duk inda aka karkata su nan za su yi? Wasafihu, idan aka ce asafihu, huwal jahilu, shine mutumin da yake jahili, ad-da'ifur ra'ayi, wato wanda yake da rauni, rauni a wajen me? Raunin fahimta, shine wato ad-da'ifur ra'ayi, wanda fahimta sa tana da rauni, shi ake ce ma jahili. Alqalilul ma'arifa bi mawadi'il masalihi wal madar, wanda bai san abin da zai mai amfani ba, bai san abin da zai cuce shi ba. Wai duk a ganin su sahabbai su ne jahilai, su ne wawaye, su ne ba su san abin da suke ba. A yau duk wanda aka ce maka ya ɗan yi karatu, ya ɗan samu ɗan digiri ko sama da haka, in dai ba Allah ya tsare shi ya samu tarbiyya addini ba, ganin sauran mutane yake jahilai. Ko da mutum ya haddace Qur'ani, ya san ma'anarsa, ya san ƙira'o'in Alƙur'ani, ya san ma'anarsu, ko da mutum ya san littafan addini, ya san ma'anarsu, to a wurinsu yana cikin jahilai. Shi yasa duk abin da ka karanta a addinance baka da gurbin aiki a gwamnatance. Duk abin da ka karanta a addinance, idan ka ga ana neman malamai to ta ɓaci. Idan ka ga ana neman masu addini to ta ɓaci. Wannan kaɗai hanya ce da maƙiya Allah suka bi don kashe addini. Saboda me? Ba yaron da zai so ya karanta addini ya rasa aikin yi. Don haka kowa yake so ya samu aikin yi, ya rabo karatun addinin nan, ya je ya karanto abin da zai karanto ya samu aikin yi. To kaga a cikin yara 100 ba za a samu ƙwara 10 da za su karanta addini ba. Al'ummar da cikin mutum 100 ba 10 da suka san addini, kaga dole wannan al'umma a sallama a ce e jahila al'umma. To shikenan abin nema ya samu, tunda al'umma bata san addini ba, to nan ne matakin farko na cin nasara a wurin maƙiya Allah. So da haka in kana duban magana da suke faɗi da kyau, kalma ta cewa jahili, wato safihu, ana nufin aljahilu ad-da'ifur ra'ayi, jahili wanda yake mai fahimtarsa gurguwa ce, bai san abin da ya dace ba. Walihadha samma Allahu nisa'a wasu biyana sufaha. Dan haka Allah ta'ala ya kira mata da yara ƙanana, sai ya kira su waɗanda suke da wauta. Me yasa? Saboda in dai al'amarin mace ne, ko mun yawan shekarunta, sai kaga akwai nau'i na wauta a ciki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya haƙurantar da mu a yi haƙuri da ita, a yi haƙuri da wautar da za ta yi, a yi haƙuri da rashin daidai. Kuma wannan mahalicinta ya kira ta haka: wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ta'ala ce kar ku ba wawaye dukiyar da Allah ya sa ku riƙe masu. Mace riƙe mata ake yi, yaro riƙe masa ake yi, ba a hana ta ta yi tasarrufi ba, ta yi kyauta, ta yi sadaka, ta yi kasuwanci, amma dai dole tana ƙarƙashin namiji, tana cikin masu rauni. Wadda take ganin haka ba daidai ba ne, to tana ganin Allah bai iya tsari ba. Shi Allah ta'ala da ya namiji ya ce mace ba za ta iya aurar da kanta ba, kamar yadda manzan Allah ya faɗi, sai dai a waye gari namiji ya aurar da ita. Mace tana ji tana gani kaninta zai aurar da ita, kai in ta kama ɗanta ma sai ya aurar da ita, saboda shi ne namiji, shi yake da hankalin da da shi za a zauna a kulla magana. Yauwa, yaro ƙarami ba za a ɗauki dukiyarsa ta gado a bashi ba sai ya yi hankali. Balaga daban, hankali daban. Wani lokacin da ya balaga, a lokacin madara hauka take fita, za ka ga lalle wannan yaron tamkar taɓaɓɓe, haka za ka gan shi. Ya balaga amma ba ya da natsuwa. Sai Allah ta'ala ce kar a damƙa mai dukiya, domin kada ya lalata dukiyar, lokacin buƙatar dukiyar kuma ya yi baya da ita. Sai aka ce kada a damƙa masa. Nan ba suka ba ce, wato Allah ta'ala yana faɗin yadda ya yi su ne, domin shi Allah ya yi matan kuma shi ya ƙananan yaran nan, sai ya faɗi cewa suna da rauni, suna da nau'i na wauta da rashin fahimta abubuwa akan yadda suke. Don haka kara a ɗauki dukiya a damƙa musu. So kalmar da su munafukai suka yi amfani da ita su ma sai suka ce anu'minu kama amana sufaha'u, shin ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Wa qad tawalla Allahu jawabahum. Wannan tambaya da suka yi su munafukan, Allah da kansa ya ba su amsa, ya ce ala innahum humus sufaha, ku saurara, lallai su ɗin nan su ne wawaye. Su wane ne wawaye? Su munafukai. Innahum humus sufaha fa akkada wa hasara safahata fihim. Allah ta'ala ya ƙarfafa kuma ya takaita Wauta akan munafukai. Ai babu wauta irin mutumin da yake wasa da wuta wanda tana iya ƙona shi. Babu wauta irin mutumin da yake wasa da lamarin ubangijinsa. Idan aka ce ka nemo mutum mai wauta, babu kamar wanda yake wasa da dokokin Ubangiji. Su wannan su ne munafukai. Don haka Allah ta'ala ce su ne wawaye, walakin la ya'lamun. Ai wato min tamami jahalihim, yana daga cikin cikar jahilcin munafukai, annahum la ya'lamuna bi halihim fi dalalati wal jahal, ba su san halin da suke ciki ba a wurin bata da ainihin jahilci. Wa zalika ablagu fil ama wal budi anil huda. Wannan shi yafi kaiwa matuƙa wurin makanta da kuma nesa da shiriya. A wayi gari mutum ya ɓace bai ko san ya ɓace ba. A wayi gari mutum ya makance amma bai san ya makance ba. So don haka wanda ya fi kowa kaiwa matuƙa wurin ainihin makancewa, wanda ya fi kowa kaiwa matuƙa wurin ɓacewa, lallai su ne ainihin munafukai. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗi cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yake cewa wa idza qila lahum, ay al-munafiqun, idan aka ce wa munafukan nan aminu kama amana nas, ay saddiqu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa shari'atahu, ku gaskata manzan Allah, ku gaskata shari'ar manzan Allah, kama saddaqa al-muhajiruna wal ansar, kamar yadda mutanen Makka muhajirai, mutanen Madina ansaru suka gaskata shi. Kalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu mu ne kuke so mu yi imani irin imanin wawaye? Yanzu ma yi imani irin imanin masu wauta? Abinda suke nufi sahabban manzan Allah. So don haka Allah ta'ala ya ce su ne wawaye, sai dai ba su sani ba. Babban malamin tafsiri a Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'adi a cikin Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa ala innahum hum sufaha, su munafukan su ne wawaye. Faraddallahu zalika alaihim wa akhbara annahum hum sufaha'u alal haqiqa. Allah ta'ala ya maida musu magana, Allah ta'ala ya ba mu labari cewa su munafukan su ne haƙiƙanin wawaye, li'anna haƙiƙatar safahi, domin haƙiƙanin wauta, jahalul insani bi masalihi nafsihi, mutum ya jahilci abin da zai masa amfani. Idan aka ce ka nemo wawa, to shine mutumin da bai san abin da zai amfane shi ba. Ga mutum amma bai san abin da zai masa amfani ba, bai san abin da zai cutar da shi ba, wannan ya fi kowa zama wawa. Wa sa'ihi fi ma yadurruhu, mutumin da yake kai kansa cikin abin da zai cuce shi. Wa hadhihi sifatu muntabiqatun alaihim, wannan siffa an riga an ɗabbaka ta, haka ta zama ita ce tambarin munafukai. Wato da kaga munafuki kaga wawa, dan bai san ciwon kansa ba. Wa sadiqatun alaihim, wannan siffa ta dawwama a kansu, ta tabbata a kansu. Babban malamin tafsiri Imam Al-Qasimi a cikin littafinsa Mahasinu Ta'wil yake cewa wa idza qila lahum bi tariqati al-amri bil ma'ruf ithra nahyihim anil munkar, idan aka ainihin cewa waɗannan munafukai ta hanyar umartan su da kyakkyawan aiki, ainihin bayan hana su mummuna, aka ce aminu kama amanan nas, ku yadda ku ba da gaskiya kamar yadda mutane suka yi, ai wato alkamiluna fil insaniya, mutanen da suke cike da mutuntaka, kamar yadda 'ya'yan mutunci suka yi imani, sahabban manzan Allah, fa innahumul mu'minuna, wato su ne fa innal mu'minuna humun nasu fil haqiqa, domin su muminai su ne mutane a haƙiƙanin al'amari, li jam'ihim ma yu'addu min khawasil insani, saboda sahabbai su suka tattaro siffofin da ake kirgawa su ne siffofin da mutum yake banta da su, hankali da natsuwa da tantancewa tsakanin daidai da abin da ba daidai ba, wa fada'ilihi, da duk wata falala ta mutuntaka ta tattara akan sahabban manzan Allah. To ku yi imani kamar yadda suka yi. Qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha. Wannan istifham ne, amma ma'anarsa shine inkari, bi ma'ana suna musu. Ai wato asafihu wanda yake da khiffatul aqali wa sakhafatun fi ra'ayi, wanda bai san abin da yake yi ba. To haka dai idan aka kira su zuwa ga imani, haka dai munafukan nan suke yi wurin ƙoƙarin aibata sahabban manzan Allah da siffanta su da wauta. To aya ta 14, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da masu imani, su suwa? Munafukai. In suka haɗu da sahabbai, kalu, sai su ce amanna, ai mu ma mun yi imani.
Ba mu zo mun faɗi la ilaha illallah ba, kun faɗi. Ba da mu ake sallah ba, da ku ake yi. To don haka in aka ce musu, idan suka ga masu imani, sai su ce su masu yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka ba da baya suka koma suka keɓanta da abokan hulɗarsu wayanda suke tare da su, qalu, sai su ce inna ma'akum, lallai mu muna tare da ku. Ai inna ma'akum, lallai muna tare da ku. Inna ma nahnu mustahzi'un, lallai mu muna izgili ne kawai. Bi ma'ana, imanin da muka ce mun yi, sallar da kuka ga ana yi da mu, zama da ake yi a masallaci da mu, wallahi duk ba mu tare da su. A yau mutum haka zai je yana gaya wasu, ce a ai ku ne 'yan masallaci kaza, ce ai mu da ka gan mu a masallaci kaza, muna zuwa ne kawai mu ji wainar da ake toyawa, mu ji me ake faɗi, mu ji me ake ciki, amma ba mu tare da su. Mutum zai zo masallaci ya tare fa, amma baya tare da masallacin, baya tare da jagorancin masallacin. Abin da yake nema, gaba ta samu da zai karya masallacin ya karya shi, gaba ta samu da zai karya jagorancin masallacin ya karya. To wannan siffa ce daga cikin manya-manya a cikin siffofin munafukai. Don haka Imamul Kasimi a cikin Mahasinu Ta'awil yake cewa idan aka cewa wa'innan munafukai, idan suka haɗu da masu imani, sai su ce ai mu ma mun yi imani. Qalu amanna, sai su ce ai mun yi imani. Ai azharu lahumul imana, sai su bayyana musu cewa wato su ma sun yi imani. Wal muwalata, da kuma ƙauna, mun yarda da ku, muna tare da ku. Wal musafat, da ainihin wato su gaisa da su, su nuna musu ainihin imani, su rungume su, su gaisa da su. Amma fa wannan nifaƙan wa musana'atan wa taqiyatan, suna yi ne kawai ɓoye kafircinsu saboda taƙiyya, suna yi ne saboda munafunci, suna yi ne kawai abin da ake ce ma eye service, wato a yi ido na wato ganin ido. Liyushrikuhum fi ma asabu min khairin wa magnamin. Manufarsu idan aka tafi yaƙi, aka samu dukiya, aka samu ganima, a raba da su. Idan ba wannan ganima ba, ba abin da yake kawo su tare da musulmi. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka ba da baya suka kai zuwa ga shaidanunsu, suwaye? Ashabuhum ulut tamarrudi wal inadi, su ne abokan hulɗarsu, ma'abota girman kai, waɗanda suke masu taurin kai, waɗanda suke wato 'yan fito na fito da Allah. Wa shaitanu yakunu fil insi wal jinni, kamar yadda muka ya riga ya gabata, ana samun shaidan a cikin mutane kamar yadda yake a cikin aljanu. Allah ta'ala ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Haka nan muka sanya ma kowane annabi yana da makiya cikin shaidanun mutane da shaidanu aljanu, wanda yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli, sashe na raɗawa sashe wato magana zazzaƙa, magana mai daɗi wadda za a zauna a tattauna don cutar da musulmi, wanda haka suke yi. To su ma waɗannan munafukan haka suke yi. Idan suka haɗu da 'yan uwansu, idan suka je wajen shaidanu 'yan uwansu mutane, to sai su ce inna ma'akum, mu muna tare da ku ya ku kafirai, fil itiqadi, muna tare da ku a wurin aƙida, wato ala ma antum alaihi, muna tare da abin da kuke tare da shi. Inna ma nahnu mustahzi'un, muna izgili ne kawai. Mutumin da ya je ya ce wa kafirai ina tare da ku a wajen aƙida, to yanzu wannan mutum menene shi? Kaga shi ma kafirin ne. Me hikimar da muka karanta a baya cewa dole imani sai an samu itiqadun fil qalbi, an samu nuduqun bil lisani, an samu amalun bil jawarihi. Zuciya ta yadda ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Harshe ya furta, harshe ya furta, sannan me? A samu gabbai sun aikata. To su munafukai gabbansu na aikatawa, harshe yana furtawa, amma fa ba sa tare da musulmi a wurin aƙida. Inna ma nahnu mustahzi'un, ba mu tare da su, ku dai munafukan ku muke tare da ku. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wa idza laqiya haula'i al-munafiquna al-mu'minin, wato al-mu'minun, idan waɗancan munafukai suka haɗu da muminai bayan Allah, qalu, sai ai wato azharu lahumul iman wal muwalata, Sai su gwada musu imani, su gwada musu ƙauna. Wa idza khalau ila shayatinihim, in suka ba da baya zuwa ga 'yan uwansu shedanu, ay wa idan sarafu wa zahabu, idan suka tafi, wa khalatu bi siyadatihim, bi sadatihim wa kubara'ihim, idan suka je suka haɗu da shugabanninsu da manyansu, wa ru'asaihim, da shugabanninsu, min al ahbari, cikin malaman Yahudawa, wal mushrikina, da baƙaƙen arna, wal munafiqin, da wanda suke munafikai. Waɗannan su ne jagorori, shugabanni, ko ka ce malaman Yahudawa ko malaman Kiristoci, ko ka ce mushrikai 'yan bautar gunki, da su munafukai suke haɗa kai, sai su ce musu: "Inna ma'akum, mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una, muna tsokanan muminai ne kawai, tsokanan su muke yi kawai, ba mu tare da su, wato ba mu yadda da su ba ko ba mu tare da su." Wannan shine abin da suke yi. Qala Qatada, Imamu Qatada yake cewa: qadatuhum fi shirki wa sharri, wayanda ake nufi shayatinihim su ne jagororinsu a wajen shirka, su ne jagororinsu a wajen sharri. Wa misdaquhu, abin da yake ƙara tabbatar da wannan, faɗin Allah ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa: "Inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira." Allah ta'ala ya la'anci kafirai kuma ya musu mummunan tattali na wutar sa'ira, khalidina fiha abada, a nan za su tabbata. Su suwa? Kafiran kenan. La yajiduna waliyan wala nasira. Idan Allah ya tsoma kafirai a wuta ranar tashin alkiyama, ba wanda zai taimake su, ba wanda zai ƙaunace su, babu abin da za su samu na taimako ko ƙauna. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, a wannan rana ce za ka ga ana juyar da fiskokin kafirai a cikin wuta. Ya ƙuluna, za ka ji kafiran suna cewa: "Ya laitana, kai mu, mun shiga uku, ya laitana a ta'ana Allah wa ta'ana rasula, ina ma da a duniya mun wa Allah da'a, ina ma da a duniya mun wa manzan Allah da'a." Wallahi wannan magana yadda Allah ya faɗe ta a nan, haka 'yan wuta za su faɗe ta: "Ya laitana a ta'ana Allah wa ta'ana rasula, kai co, ina ma da mun yi biyayya ga Allah, ina ma da mun yi biyayya ga manzan Allah." Da wannan zaka gane, ya kai dan uwa mai daraja, wallahi baka da mai ƙaunarka a duniya, baka da masoyi a duniya irin mutumin da zai gaya maka gaskiya, ko kana son gaskiyan nan ko baka so. Baka da mai ƙaunarka a duniya irin malamai waɗanda za su fito su gaya ma abin da in kayi za ka halaka, wanda za su gaya maka abin da in kayi za ka tsira. Duk yadda mutane suke gaba da malamai, har mutum ya iya ɗaukan makami ya hallaka malami, ya ɗau makami ya kashe malami, wai yana ƙin wannan malamin, to ka sani a ran nan kai asara, domin ka kashe babban masoyinka. Ko da malamin nan ya ɓata maka rai, malamin nan ko mai wa'azin nan ko mai kira ɗin nan, babu wanda yake son ka tsira irinsa, domin shi ne wanda yake fayyace maka yadda za a yi ka tsira a lahira. Wannan fa wasu mutane ne kila sun rayu tare da kai, kila suna rayuwa tare da kai, yau Allah ya tsoma su a cikin wuta, ya yi alkawarin nan za su tabbata ba fita. Yau gashi suna ihu suna cewa: "Kai co, mun shiga uku, ina ma mun yi wa Allah da manzonsa da'a." Wa qalu, zaka ji suna cewa: "Rabbana, ya Ubangiji, ya Allah mahaliccinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana." A duniya mun yi biyayya ne ga shugabanninmu na siyasa, shugabanninmu na kulob kulob, shugabanninmu na ainihin sharri, shugabanninmu na kulle-kulle. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, mun yi biyayya ga jagororinmu waɗanda suka jagorance mu zuwa ga saban Allah. Fa adalluna sabila, da wannan biyayya da muka yi musu suka batar da mu daga hanyar Allah, suka gotar da mu daga kan daidai. Rabbana, ya Ubangiji, atihim dhi'faini min al'azabi. Ba mu ce mu ma ka ƙyale mu ba ko ka fidda mu daga azaba, a'a, amma su da suka kawo mu nan, ya Allah, muna neman alfarma, muna roƙonka, wato muna roƙonka da ka ninka musu azaba. Atihim dhi'faini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Ya Allah, kana wato ka la'ance su, ka la'ance su la'anta mai girma. Wannan kafirai ne. Ayat tana cikin Suratul Ahzab, wa'annan ayoyi suna cikin Suratul Ahzab, aya ta 65. Wa'anda suke kafirai yau ga halin da suka samu kansu tare da munafukai, an koma ana zagin juna a cikin wuta. Wannan mashhadi ne wanda duk mai imani baya so ya samu kansa a ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Babban tabi'i Sa'id ibn Jubair ya yi riwaya daga Abdullahi dan Abbas akan ma'ana wa idza khalau ila shayatinihim, wato minal Yahudi, Idan suka koma gefe, su munafukai fa, da su za a yi sallah a masallaci a sahun gaba. Wani ma yana iya tasowa yana gyara wa liman riga. Wani na iya tasowa yana gyara rigar liman, amma wallahi bai tare da shi, ya fi kowa neman sharri ya faɗa mai. Wani za ka iya ganin sa a masallaci tun ƙarfe 10, amma ba ya ƙauna masallacin, ba ya ƙaunar jama'an masallacin. Abin da yake nema a yarda da shi, a bashi dama a masallacin ya rusa al'umma, ko a makarantar ya rusa ta, ko cikin al'umma ya raba kansu. Idan aka wayi gari, wato Sa'id bin Jubair ya yi ruwaya daga dan Abbas, yake cewa idan suka koma, su munafukai suka koma gefe suka haɗu da Yahudawa, ya amurunahum bitakdhibi wa khilafi ma ja'a bihi Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan Yahudawan za su umarci munafukai da su ƙaryata manzan Allah, sannan bayan haka su saɓawa abin da annabin ya zo da shi. Haka suke yi, domin shi munafiki abin da yake so ya ga mabiya na wani mai kira zuwa ga addini, mabiyansa sun ragu. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir yake cewa wa yakunu shayatinu min al-insi wal jinni. Wannan mun karanta a baya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. An samu hadisi daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ta'ala muke roƙo ya masa rahama, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: na'udhu billahi min shayatin al-insi wal jinni. Muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga shaidanun aljanu, shaidanun mutane. Sai ya tambayi manzon Allah, shin mutane ma na da shaidanu? Mai annabi ya ce? Hum sharrun min shayatinil jinni. Shaidanin mutum ya fi shaidanin aljani sharri. Shaidanin mutum, idan za ka nemi tsarin Allah daga shaidan, ka fara kawo shaidanin mutum, dan ya fi shaidanin aljani sharri. Wanda wannan hadisi yana cikin Umdatu Tafsir, juz'i na 1, shafi na 309. Yana cikin Tafsirul Qur'an al-Azim na shi Imam Ibn Kathir, juz'i na 3, shafi na 312. Sannan yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 21,000 da ainihin 42. Har yanzu akan faɗin Allah ta'ala, wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha'u wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sa'id ibn Jubair ya sake yin wata riwaya daga dan Abbas, ai inna ala mithli ma antum alaihi, inna ma'akum, inna ala mithli ma antum alaihi, muna kan abin da kuke kai, inna ma nahnu mustahzi'un, izgili muke yi kawai, ƙarya ce muke wa masu imani. Ai inna ma nastahzi'u bil qaumi wa nal'abu bihim, muna wa mutanen nan izgili ne, muna tsokanar su ne, muna musu wasa. Sai Allah ta'ala ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana maida musu izgilin su. Wa nadhiruhu, wato magana irin wannan, idan aka ce Allah na maida musu izgilinsu, ba wai Allah yana yin izgili ba, a'a, su suke yin izgili. Allah ta'ala yana maida musu ne abin da suka yi, yana maida shi kansu, kamar yadda Allah ta'ala ce wa makaru wa makar Allahu, sun kulla makirci, Allah ya maida makirci, ba wai Allah ya kulla makirci ba. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu makirci. Wannan aya tana Suratu Ali Imran, aya ta 54. A wata ayar Allah ta'ala ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Su munafikai suna yaudara Allah, Allah yana maida musu yaudara, ba wai Allah yana yaudara su ba. Allah ta'ala baya yaudara. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Nisa, fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Suna wa masu imani isgili, su ma Allah ta'ala yana maida musu isgili. To wannan gaba ɗaya ikhbarun ne min Allah ta'ala annahu mujazihim jaza'al istihza'i, cewa Allah zai musu sakamakon wannan isgili da suke wa masu imani, wa mu'aqibuhum mu'aqabatal khida'i, Allah zai musu uquba irin uquba da yake wa masu ha'inci da yaudara, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna shine Allah ta'ala ya maida mummuna irinsa. Idan mutum ya zo da mummuna, Allah ya jefe shi da mummuna, kamar yadda Allah ya ce famani tada alaikum fatadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Duka dai abin da ake nunawa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana maida musu irin abin da suka nema. To yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai mun haɗu a darasi na 40. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.